Allah ya baka ƙarfin tabbatar da haka, mon général. Zan rufe da kira da nake samu ana mini. Mutane da dama sukan tambaya, mon général, ka ɗauki alkawali ka girka ƙungiya ƙwarai da gaske wadda take nan tana aiki, wadda ke kokowa bisa kan rashawa da kwato duk wani hakkin ƙasa da aka sata. Ita ce ƙungiyar Coldef. Mon général, mutane sun kawo saƙo cewa ina aka kwana. Ka gani, ka girka ƙungiya wadda mutane suke ba da taimakon kuɗi. Wannan kwamitin yana fitowa lokaci zuwa lokaci yana ba da raskwana, yana faɗin ina aka kwana. Mutane suka ce Coldef an kwan biyu ba ta fito ba ta ba da bayani. Ya kamata irin wannan, mon général, saboda wanke maka fuska, saboda kad a shafa ma kashin kaji, ka ba da umarni kowane wata 2 ko wata 3 a huto a ba da raskwana. Idan dala 10 aka kwato daga wajen wani, a huto a shaida ma duniya cewar wannan waton ƙungiyar ta amso kuɗi kaza wurin wane. Tunda mun faɗi a lokacin nan, mon général, ba a amso kuɗi ba ne ba a ce an amso kawai an ƙyale. Wurin wa aka amso kuɗin? Wane ne ya sace su aka amso a gare shi? Mon général, saƙo ne. Wannan kuma duka yana cikin hanyar kyautatar da tafiyar nan da kake nan kana yi, wadda kai kanka kace kana son 'yan ƙasa su dinga kamawa, su dinga taimakawa. Shi ne 'yan ƙasa suke nan suna yi, mon général. Akwai mu da ke ɓaɓatu muna magana, akwai waɗanda kuma watakila baka jin su. Allah baka ƙarfin haka, Allah kuma ya tsare ka. Jama'a, kuna bisa filin Mu Lura Mu Gane ranar Subdu, Muhammad Ataka ke magana. Hausawa ke cewa ta ƙare sai mai lura. Arzikinmu na ƙasarmu nan gaba mu ne za mu dinga kula da shi, mu ne za mu dinga tono arzikin ƙasarmu mu yi amfani da shi. Tun lokacin da Jamhuriyar Nijar ta samu 'yancin kanta a shekara ta 1975 aka fara tono arzikin uranium a jihar Agadas, musamman a yankin Arlit. Faransa ce ta ja jagorancin wannan tono uranium kin. Wannan uranium kin muna tono shi tun shekara ta 1975. Don abin da muke samu mun samu. Abin da muka samu mun samu. Amma kuma mun arzakatar da Faransa. Uranium kin Niger yau shekara kusa da 40 da wani abu, Faransa ta ci amfaninsa. Ita ta yi arziki, ita ta yi amfani da shi fiye da mu. Saboda shekara 40 da wani abu a yau 'yan Nijar an sa musu a ƙwalluwa cewar uranium fa kayan banza ne. Amma kuma mu lura mu gane, jama'a. Idan aka tsara ƙasashe na duniya masu fiddo uranium, ƙasar Nijar ita ce lamba 4. Mu ne na huɗu a duniya, kuma mu ne ƙololuwa a fannin talauci a duniya. Menene ma'anar wannan? Ina dalilin wannan? To, shi kun san haƙuri yakan dafa dutse. 'Yan Nijar sun yi wahala har ba kaɗan ba. Wannan uranium kin ya kawo mana makafi, ya makaftar da mutane, ya gurguntar da mutane. Mutane da yawa sun yi kansar, wasu suna nan rayuwarsu har yau bata gyaru ba. A cikin dazuzzukan jihar Agadas inda ake tono shi, an yi watsi da shi wuri da dama, ciyawa ba ta ƙara fitowa har abadan abada. Wani wurin ba a iya yin noman rani. Haka muna ji muna gani. A zo a kwashe shi wannan uranium kin, ashe arziki ake samu da shi.
A tahi a saida shi a bamu kayan banza, a bamu abin da bai kai bai kawo ba. Faransa ta yi arziki ta arzakanta. Wutar lantarkin ƙasar Faransa kashi 40 da uranium kin ƙasar mu ake yin shi. A lokacin da mu ba ma da wuta tamu ta kanmu, ana mana walakanci. Najeriya kai saida mana wuta, in ta ga dama ta ba, in ta ga dama ta cire. Alhali mu ke ba Faransa wuta. Inna lillahi inna ilaihi. Jama'a, mu lura mu gane abin da nake faɗi. Ina so ku yi nazari da kanku, ku koma baya ku tuna, saboda an sa mana a kai ne. Mu duka 'yan Nijar an sa mana a kai uranium banza ne. Kamar uranium ba komi ba ne ba. An yi ta huddo shi a ƙasar nan tamu, ba a kulle komi ba. Wanda ya nuna mana uranium yana da amfani, Allah ji kansa, Seyni Kountché ne, shi ne kaɗai ya yi ƙoƙari, shi ma ƙoƙarin da ya yi babban hanya ta kwalta. Ya yi babban hanya ta kwalta. Kuma kuɗin uranium ya zuba. Ya girka talabijin. Ya sa talabijin satellite ga Nijar, wadda ƙasashen Afirka da dama ba su da. Seyni Kountché ya zuba kuɗi, kuɗin uranium kun. Aka yi fiddo talabijin, aka yi satellite. Mutanen Difa da Bilma suna kallon talabijin. Ba kan akwai wani zare ba da ke kai, a'a, satellite ke kaiwa. Wannan Seyni Kountché ne da kuɗin uranium ya zuba. Amma kafin ya kai ga gurin shi, ya kai inda ya kai, Allah mai cikawa. To ai, jama'a, mu lura mu gane. Tun bara da Tchiani ya kama mulki ya sa a ransa wannan walakancin ya isa, ya isa. Wannan arzikin namu da ake ɗauka ana kaiwa ana saidawa, ba mu san ba mu samun komai a ciki, ya ƙare. Za mu ɗauki control, za mu kula da al'amarin uranium kin namu, mu gani wai ƙura ce, laka ce, toka ce, kayan banza ne, menene, za mu duba mu gani. Mu lura mu gane. Abdurrahman Tchiani ya ba da umarni aka tsaye da komi da komi. Uranium kin ƙasar mu da aka mana takunkumi, aka ce aka hana fitar da shi. A yanzu da nike muku magana, Niger ta ce ma Orano, wato tsohuwar Areva, zance ya ƙare, fidda hannunki a cikin komi. Yanzu 'yan Niger ne ke kula da uranium kinmu. Kun san ton dubu nawa ke gare mu na uranium tatsatse mai ruwan ɗorawa, cikakke a cikin tononuwa? Muna da ton 50,000. Masha Allah. Ton 50,000 suna nan aje, ba a hudda su. A'a. Namu ne, namu ne. Tchiani ya ce namu ne. Kuma za mu saida ma wanda muka ga dama a nan gaba. Wai kun san kuɗin wannan ton 50,000, kun san kuɗin nawa ne, jama'a? Mu lura mu gane. Idan aka sa kuɗin Turai euro, miliyon 200 euro, ya kai miliyon 250 kenan na dolar Amurka. Jama'a, ku mini raskwada, ku mai da wannan, ku canza wannan kuɗin a sefa, ku sha mamaki. Ton 50,000, dolar kusan miliyon 250. Ku canza mini ku sha mamaki wannan, wai abin da ke gare mu na yanzu shekara 40 da wani abu, inda muna samun wannan kuɗin, mun kai wannan matsayi. Wannan kuɗin inda a shekarun nan muke kai abinmu muna saidawa. Kun san nawa za mu samu? Kun san irin arzikin da za mu yi? Shugaba Tchiani da kansa ya faɗi. Ya ce uranium shi kaɗai ma ya isa Nijar, billahi lazi. A fidda mu wani zancen zinariya ko wani zancen petrol. Billahi lazi a yau uranium kin Nijar. Saboda ku lura da abu guda. Akwai ƙasashe masu uranium, amma uranium suna ya tara. Uranium ya bambanta. Na Nijar shi ake buƙata. Na Nijar ba irin abin da ba a yi da shi. Wutar lantarki, harsassai, makamai, kartusai, bomb, nuclear, duka da shi ake yi. Yahi zahi ga komi. Dan shi ne ko a kasuwa ya fi daraja. Yanzu wannan ton 50,000 da muka tsaida, ya sa tuntuni Kuɗin uranium a duniya ya ƙaru saboda mu ne matsayi na fudu a duniya masu sai da uranium. Ba abin da ba a ce ba. Ba abin da ba a ce ba. Mu matalauta ne. Uranium kayan banza ne. Shugaba Tchiani ya taɓa faɗin haka.